Assalamu alaikum. Wato an kira kira idan ne tsokaci akan mummunan hari da ƙasar Isra'il ta kai wa ƙasar Syria a jiya. Wato abin da ya faru shine a jiya jiragen yaƙi na ƙasar Isra'il sun yi kutse cikin ƙasar Syria, a inda suka kaddamar da har-hare a wurare daban-daban a babban birnin Syria, wato Damascus. Sun kai hari a yankin wato kusa da wato fadar shugaban ƙasa na Syria a Damascus, sun kuma kai hari a kusa da headquarter sojoji na ƙasa na Damascus da sauran wurare. To wannan har-hare da ita ƙasar Isra'il ta kai, sun fito sun yi bayani a inda suka ce dalilin kai waɗannan hare-hare shine sun kai ne don su gargaɗi gwamnatin ƙasar Syria mai ci, wato a ƙarƙashin ƙarfin ikon wato Ahmad Al-Shara, na cewa wannan gargaɗi ne ga yadda suke so su murkushe 'yan tsirarin ƙabilar Druze wanda suke a wani ɓangare na ƙasar Syria wanda ake cewa Suwaida. A nan ne suka fewa a wannan yanki, a inda fada ya ɓarke tun ranar Lahadi tsakanin su 'yan tsirarun Druze, 'yan bindigan tsirarun Druze, da kuma wato 'yan Bedouin, wato Badawi, wato Larabawa Badawi. Larabawa Badawi ko Bedouin su Larabawa ne wanda yake makiyaya. Da inda kuka ji an ce Badawi, Larabawa Badawi, dama makiyaya ne wanda suke a wannan yanki, wanda suka daɗe ba sa ga maciji tsakanin kabilar ko kuma wannan kabilar Druze da kuma su Larabawa Badawi, wanda yake akwai su ma 'yan bindigan su masu mubayi'a, su Sunni ne kuma suna mubayi'a da wato ita gwamnatin Syria a ƙarƙashin Alshara, a inda suka riƙa kai ma juna attack tsakanin su mutanen Druze da kuma su mutanen Badawi, Laraba Badawi din, a inda ita gwamnatin Syria da ta ga abin ya ci ya cinyewa, ta shigo cikin lamarin dan ta sasanta abin da ke faruwa tsakanin waɗannan ƙabilu biyu, Laraba makiyaya 'yan Badawi da kuma Larabawa 'yan tsiraru 'yan Druze, wanda ke shiganta ke da wuya. Sai ita su 'yan Druze suke ganin kamar ita su gwamnatin Alshara ko kuma gwamnatin Syria ta shigo ne take marawa su Laraba Badawi baya. Amma a kirarin shi shugaban ƙasar wato Syria Ahmad Alshara, ya ce ya shigo ne don ya sasanta. Dama ya yi alkawari tun da ya hau mulki, ya alkawarin zai sasanta, zai haɗa kan gaba ɗaya wato 'yan tsirarin ƙasar Syria irin su wannan Druze ɗin. A kar kuma ta akwai su Kurdawa a wannan ɓangare, akwai kuma ɓangaren su Alawite Shiite, akwai ɓangaren su Maronite Christians, sannan dama su ne 'yan tsirarin wurin, sannan kuma majority Sunni. Ya zai haɗa kai, babu zancen Sunni, babu zancen Shiite, ba zancen Christian, ba zancen Druze. Kar kuma ta ita ma Druze wani kabila ne kuma addini ne wanda ke su wasu ba su da yawa a duniya. Ana samun su, akwai wasu a cikin ƙasar Isra'il, akwai wasu a Lebanon, akwai wasu a Syria, akwai wasu a Iraƙi. Suna nan ba su da yawa a duniya. Su wato kabila ne ya haɗu da kuma addini. Su a ainihin su sun taso ne da ƙasar Egypt a ƙarni na 11, a lokacin da wato addinin nasu na Druze ya faru a Ismaili wato Shiitism, a inda suka ce sun wuce wannan Ismaili Shiitism ɗin, sun fice. Yanzu su sun kai level ɗin da gaba ɗaya sun haɗa addinai gaba ɗaya, shi suke practicing. Suna practicing Islam, suna practicing Christianity, suna practicing Yahudanci. Abinda su waɗannan Druze ɗin suke kenan, suna wannan yanki. Sannan ba sa auren na waje, kuma ba a aure cikin su. Su ba sa zuwa su yi aure a waje, kuma ba a zuwa aure a cikin su. Su haka suke aƙida su abin nan, wanda ke ɗan tsiraru ne a wannan wuri, wanda ke sun fuskanci barazana ga ƙungiyoyi daban-daban, especially masu alaƙa da wannan gwamnati da Syria, a inda ake kawo musu attack da sauransu, wanda su gwamnatin Syria ta dama ta yi alƙawarin za ta haɗa kan gaba ɗaya, ba zancen ƙabilanci, ba zancen bambanci addini da sauransu ko aƙida da sauransu. Shi Alshara yau wani ƙalubale ne babba da yake fuskantar Alshara, wanda yake akwai ƙungiyoyi masu alaƙa da shi wanda suke fafatakan yin haka ɗin a suna, wanda ya ce shi babu ruwansa, bai sa su ba, bai ci su yi ba. Shi abin da ya kawo shi ya zo ya haɗa kan Siriya ne, wanda ke wannan ƙalubale ne gare shi, wanda ke kowa ya sani. Dama mun faɗa, mun yi bidiyo, mun ce zai fuskanci wannan ƙalubale din, saboda waɗannan ƙungiyoyi daban-daban har yanzu bai gama haɗa kansu ba. Akwai abin da ya faru a kwanaki, a inda ana tsaka da Kirsimeti, ana wani abin da suka kai suka ƙona wani Christmas tree, suka ƙona. Sannan akwai inda suka kai wato A shrine na Zainab Shrine na 'yan Shi'a aka ƙona. An je za a sa bom ma, wanda ya tura dakarun suka je suka tara wannan bom ɗin suka hana. Wannan babban ƙalubale ne gare shi Alshara, kuma ya san ba da bayan ƙalubale na cikin gida da ƙalubale na waje. Ya yi gwagwarmaya, ya zo ya karɓi mulki. Yanzu ba su da ƙarfi sosai, wanda ke ita Isra'il tana amfani da wannan dama ɗin da take kai wannan attack ɗin, saboda sun san yanzu Syria is weak saboda yaƙin da aka yi kafin su hau kan wannan mulki ɗin, wanda ba za su iya mai da martani ba, wanda ke dole za a biya. Kuma yana buƙatar ya samu karɓuwa a duniya, inda zai samu tallafi daga ƙasashe kamar yanzu ita ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Turkey sun haɗa kuɗi sun biya duk bashin da ake bi wa ƙasar Syria. Sannan kuma sun sa an ɗaga mai takunkumi da aka sa ƙasar Syria. Sannan an cire sunan Alshara daga list of 'yan ta'adda wanda America ta kakaba mai da daɗewa. An cire shi daga wannan list ɗin, wanda ke duk gudunmawa ne da ta ƙasar Saudiya da ƙasar Turkiya da ƙasar Qatar da ƙasar United Arab Emirates wanda suka bayar akan yadda za a dawo da ƙasar Syria. Amma wannan ƙalubale da suke cikin ƙasar Syria shine yake fuskantar Alshara yanzu, wanda yake shi fafatakan gwagwarmayar da yake yi don ya haɗa kai. To amma waɗannan tsiraru yayi yayi su aje bindigogin su da haɗa kai. Su ta ɓangaren Durus an samu rabo, sun rabu gida biyu. Wasu sun ce za su yi mabaya wa shi Alshara, wasu kuma sun ce ba za su yi mabaya ba. Akwai ɓangaren wato Yasir Jarbau, akwai kuma ɓangaren Hikma Alhijra. Waɗannan ɓangare ne biyu na Durus. Yasir Jarbo yana mabaya, Hikma Alhijra baya mabaya. Hatta wannan an samu tsagaita wuta inda America ta shigo ciki bayan wannan har-hare da ita ƙasar Isra'il ta kai a jiya wannan wurare ɗin. Ƙasashe da yawa sun fito sun Allah wadai da wannan har-hare da aka kai wannan wurare. Sannan kuma ita ƙasar America ta shiga ciki, ta yi ma Isra'il magana, ta janye. Sannan ta yi wa Alshara magana, ya janye sojojinsa daga Suwaida. Yanzu ya dawo, ya fito ya yi jawabi, ya ce dole ya choosing. Shi baya son abin da zai musguna ma 'yan Durus, baya son abin da bai so. Ba wai tsoron ƙasar Isra'il suke ba, za su yi afkawa yaƙi, to amma kuma za a kashe mutane. Sannan kuma shi yanzu peace yake nema, zaman lafiya yake nema a duniya. Ƙasarsa tana buƙatar zaman lafiya saboda gwagwarmaya da aka yi yanda suka kuɓuta daga hannun Bashar al-Assad, wanda ya ƙaƙaba wa Sunni Muslim azaba, wanda duk fursunoninsa wanda aka sa a wannan Sanaya prison, wanda ke wannan prison ɗin da ya ƙaurin suna a duniya, yawanci Musulmai Sunni ne, wanda aka riƙa kakaba musu, wanda shi Alshara ya wannan magana, amma shi ba ruwansa. Wannan Bashar al-Assad haka yi a lokacin, amma shi ba zai haka ba, ba zai taba kama wani ɗan Shi'a ya mai haka ba, ba zai taɓa kama wani ɗan Durus ya mai haka ba. Shi abin da yake so a zo a haɗa kai gaba ɗaya. Kuma an ga abin da ya lokacin da aka je aka farma wato wajen ibada na 'yan Shi'a, inda ya fito da kansa ya jawabi, kuma ya ce kada wanda aka maza hukunta shi. So wannan ya nuna alamun ba zai nuna bangaranci ba, kamar inda Bashar al-Assad ya nuna, ya wannan magana, ya wannan jawabi, sai ya ce saboda a zauna lafiya ya janye sojojinsa daga Suwaida, kuma yana buƙatar 'yan Durus su zo a zauna a kuma haɗa kai a dawo da tattaunawa, yaƙi ba nasu bane yanzu. A inda ita kuma Isra'il ita ma ta janye, a inda ta ce abin da yasa ita kuma ta so ta protecting waɗannan mutane, saboda akwai ƙawance tsakaninsu, saboda akwai 'yan Durus a ƙasar Isra'il, akwai wasu ma a cikin sojojin Isra'il da sauransu. Sannan akwai wasu suna zama a Golan Heights, wannan ɓangare na Isra'il da ta kama na Syria da sauransu. To a wannan ya nuna cewa akwai wanda suke kirarin an daɗe ana wannan magana, ana so a alakanta shi Alshara da ita ƙasar Isra'il. Wannan ya fito fili ya nuna cewa babu wani alaƙa tsakanin ƙasar Isra'il da gwamnatin Alshara. Akwai wanda suke so saboda aƙida da wani dalili na daban da suke cewa Alshara yana wa ƙasar Isra'il aiki. Wannan ya nuna ba an dai har Isra'il za ta kai hari akan inda shi Alshara yake a fadar shugaban ƙasa, kusa da fadar shugaban ƙasa, an mai harin gargaɗi, aka kuma hari a headquarter sojojinsu gaba ɗaya. Wani alaƙa kenan ake da shi? Babu wani alaƙa. Mu da mun riga mun sani a siyasar duniya haka ne. Shi Alshara so yake saboda ya sa a yanzu Syria tana at weak position, bayan da za a iya tunkari Isra'ila ce zai faɗa, za a kuma ruguza shi ne. Ya san da komai. So da yake bibi a hankali, ya bin Saudiya, ya bin America, za a ɗaga mai takunkumi, a cire wannan, ya dawo. Duk ana sane siyasar duniya kenan, in baka fahimce ta ba za ka. So babu wani alaƙa tsakanin Alshara da ita ƙasar Isra'il. Wannan attack ɗin da Isra'il ta kai ya nuna ƙarara, kuma Isra'il ta ce za ta ci gaba da kai wani harara inda har Alshara, wanda ke shi Alshara kuma ya nuna wa duniya cewa shi yanzu baya buƙatar wani hayaniya ko tashin hankali. Amma ita Isra'il ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare hatta faɗin shugaban ƙasan inda ya ci gaba da kai hare-hare a nan wurin su Durus ɗin. So wannan clearly ya nuna cewa ita kanta Isra'il ba ta yarda da Alshara ba, sau tana tsoron Alshara saboda abubuwa da yi da sauransu daga baya.